إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 30 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 819 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi ya shige mana gaba. To kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan cewa wai ko gaskiya ne wanda ya sha taba bai da sallah har ta kwana har tsawon kwanaki 40? To ba gaskiya ba ne wannan maganar. Shan taba dai haramun ne. An fahimci wani abun ko? To wannan kuma bai da alaƙa da rukunan sallah da sharuɗan sallah da wajibai, da duk bai da alaƙa da wa'annan abubuwa ɗin. Ina fata an fahimta. Sai dai mai sha ya tuba, abin da ake nema da shi kenan. Wannan kuma cewa menene magani ina yake so rubuta, ina jin in ina. Gaskiya ni ban san maganin ina ba. Ina fatan fahimta. Amma na san Malam Albani kamar ya ɗan taɓa da wani haske akan abin, kuma na manta yanzu. Ɗan haske bayar game da abin. Sannan kuma na san akwai bincike da ke ta akan ita matsalar ina ɗin. Amma ni dai ban sani ba. Sai a matsa gaba a tambayi sauran malamai. Allah samu dace. To. An ba manta bana babu ma ja fi sifatil janna wa annaha makhluqa. Babun da yake bayani game da siffar aljanna da kuma bayanin cewa fa a yanzu haka da muke nan aljanna tana nan a halicce, tana nan standby, tana jiran mutanen cikin ta zai su shige ta. Allah sa mu dace. Imam Bukhari ya ringa kawanto mana, ya ringa ɗauko su kalmomi da ke cikin Qur'ani wanda suna bayanin ko dai siffar aljanna ko siffar 'yan aljanna ɗin ko kuma abin da za a ci a sha a gidan aljanna ɗin. To in ba ku manta ba, mako ga mun tsaya daidai inda ke cewa nadakhatani, ya ce fayyadhatani ko yuqalu mawduna mansuja minhu. Mun kanta ma wannan ko ya ce ana cewa dinun naqa wal kub, duk mun kanta nan ko ma la udhun lahu la urwatan wal abarik zawatul adhani wal ura ko su ne abarik. Akwai kalmar abarik ta zo a cikin Qur'ani, ce to zawatul adhani su ma kofuna ne, amma suna da kunnuwa guda biyu da kuma sarƙa a jikinsa, shine zawatul adhan wal ura, ma'abota kun wato kunnuwa, irin kofunan da ke da kunne haka. Me kunnuwa? Hannaye guda biyu haka, yawwa.
Wal ura, sannan kuma yana da chain a jikinsa. To inda maza shi ne ce uruban, wannan kalmar ta zo ne uruban atraba waja'alnahun, haka ne? Ban ji ba. Uruban atraba, sai ce mene? Wa ka'asan, a ba shi ba ne, li ashabil yamin ba. To menene uruban ɗin nan? Sai Malam Bukhari ce musaqqalatun wahidu arubun, za kan tashi musaqqal. Musaqqal abin da yake nufi kaman da shi Hafiz al-Aini da shi bana suka ce abin da ke shi ne cewa za a sa mata rufa'a ne ra'un din, shine tasqil din, ba wai shadda yake nufi ba. Da haka musaqqalatun ay madmumatir ra, kun fahimta ko? Wahiduha kuma jam'i ne kenan, amma guda ɗan zai ce arub. An fahimta ko? Wannan yadda aka wasalce yake maka magana inda aka karanta. Sai ce mithlu saburin wa suburun, kama a ce sabur mutum ɗaya kenan ko, subur masu yawan haƙuri kenan. Sai ce samiha ahlu Makka al'ariba, mutanen garin Makka Ƙuraisha kenan suna kiran irin wannan mata al'ariba. Wato za mu ji fassarar ma'ana urub ɗin tukuna. Sai ce wa ahlul Madina, su ko mutanen garin Madina suna kiranta da suna alganija. An fahimta ko? To wa ahlul Iraqi, mutanen Laraban Iraqi su kuma suna ce da ita ashakila. Ina fatan fahimta. To duka har yanzu a nan wajen duk ya faɗi sunan abubuwa ne da ake kiran wannan mata da shi. Amma me magan haƙiƙanin al'ariba da kuma alganija da ashakila? Ita ce mata mai yanga da rangwada. Ina fatan fahimta. Shi ne masu ka ce matar da take tuzhiru lakal mukhalafa wa tusirrul mawafaqa, shi na ta bayyana maka kaman tana ɗan jan aji, amma fa da ka ɗan juya baya kuma za ta ah wannan lafi bai gane ba ne. Ina fatan fahimta. Eh, to wani ɗan ɗabi'a ce da mata suke da shi a haka, wanda kuma ɗabi'a ce ta mata, shine yanga, yauƙi. Ina fatan fahimta. To matan aljanna suna nan. Wasu ka fassara kuma almuhabbibatu, su ne mata masu soyayya, suna da son mazajensu. Su ne urban, mata aljanna masu son mazajensu labzan wa ma'anan, da kuma nuna soyayyarsu ga mazajen. Su ne ma'anan urban. Atraban kuma ya gabata cewa shine mene? Wato sa'o'in juna. Tir, an ce fulanun tirbun li filanin, ana nufin wane warin wane ne kenan a shekaru. Shine atraban, jami'in shi kuma na mene? Tirbun. Allah sa mu dace. Wa qala Mujahid, Mujahid kuma ya ce rauhun, sai ce jannatun wa rakha'un. Me rauhun? Fa rauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Ko to rauhun, me rauhun? Mujahid sai ce jannatun wa rakha, ita ce aljanna da kuma raha, wato wadata da walwala. Ar-raha shine ta'arraf ila Allah fi raha, lokacin kake wadata da walwala. To sai ce shine ma'anan rauhun. An fahimta? Raihan kuma fa sai ce ma'anar shi arrizqu, arziki na abinci, ba wai tara kuɗi, arziki na abinci da duk abin da ke mutum ke buƙata. To kenan farauhun wa raihanu, ‘yan aljanna suna da walwala, suna da aljanna da kuma arziki. Amma sai kuma a ƙarshe aka ce mini wa jannatu na'imin, da kuma aljanna mai ni'ima. Ina fatan fahimta. To wannan fassara ɗaya kenan. Wata fassara da aka samu daga Mujahid nan kuma dai ce farauhun, sai ce al-istiraha wa tuma'anina, shine yan aljanna suna da istiraha, arraha wal istiraha wa tuma'aninatul qalb. Yan aljanna suna da hutu, ina fatan fahimta, suna da natsuwar zuciya, ba su da wata matsala. Kenan an samu wannan ƙarin fassara daga shi Mujahid, da kuma wasu malam duk sun fassara da irin fassara ta Mujahid din. Da haka sai zama kenan farauhun wa raihanu, yan aljanna suna da hutu Suna da kuma arziki, wa jannatu na'im, kuma ga aljanta ni'ima da su dawo a cikinta. Allah samu fahimta. Wal mandud, ya ce mandud kuma da ya zo a cikin Qur'ani, wa talhin mandud, talhin mandud, wa talhin, sai ce mandudin ko yawwa, na'at da man'ud kenan. To me mandud a nan? Sai Imam Bukhari ce abin da ake shine al-mawzu. Al-mawzu kuma ita ce ayaba. Ina fatan fahimta. To an ce mandud shine ayaba, kun fahimta? To talhi kuma menene kenan? Shine wani qadi ke cewa yana ganin kaman akwai kuskure akan wannan wajen, domin shi mandud sifa ne na at-talh. Asalin at-talh ita ce ayabar, kun fahimta? Mandud ɗin kuma fa sifa ce ta ayaba, wato ayabar da take nono nono, dodo dodo a cike. Dama aka san haka take wuta yarba tsaye da yawa ko? To shine mandud wake a cike, ƴaƴanta cikakku ne, kamar da za mu ji a nan gaba. An fahimta ko? Wanda wannan kuma ya fi fito da abin fili, aka ce ayaba wadda ke dodo dodo. Allah samu dace. Wal makhdud, kalmar makhdud inda Allah ce wa sidirin makhdud, sai ce muwaqqarul hamlan. To kaga ya kamata zama muwaqqaru hamlan, wanda ya cike da yake cike da goyo, ya zama sifa ne na mene kenan? Talhin mandud. Domin ita sidir, wato magarya, an fahimta ko? Wato wadda ba ƙaya a jikinta. Ina fatan fahimta. Wa sidirin makhdud, wadda ba ta da ƙaya a jikinta, ko kuma ya zama muwaqqar hamlan, wanda ke siffa ne dalhin mandud, kuma silha ne, siffa ne na mene? Ita magarya din. Ita ma nononta ƴaƴanta cike suke kamar da ƴaƴan ita wannan suke a cike. Shine muwaqqar hamlan, wanda ke cike da goyo. Wa yuqalu aidan, wasu na cewa kuma fassarar makhdud la shauka lahu, shine bishiyar magarya da ba ta da ƙaya. Yanzu kaga ƙauyawa za su bi muwar wannan abun. Wani bai san magariyar ba, lissafi ko yake ji, ko ba haka ba? To Allah ya samu dace. To sai ya sake cewa wal urub. Urub da yake kaga an ce al urub din, sai ce al muhabbibatu ila azwajihinna, waɗanda suke abaiban ƙauna a wajen mazajensu. Wannan kuma daga cikin ni'imar da mata za su mora a ranar aljanna, a aljanna, shine duk macen duniya so take a sota. Duk mace, to in ba a sota ba tana cikin problem. Ta ji ana son ta, tana da fada sosai, to wannan shine ni'imar ta ita kuma. Ina fatan fahimta. Za mu karanta a hadisi na biyu ko na uku a can gaba maganar suwa suka fi yawa aljanna, mata suka fi yawa ko maza suka fi yawa. Sannan duk ni'imomin aljanna na maza ne kawai, kamar da wasu mata suke yawan tambaya. Wasu sun ji kawai ai ni'imomi mata maza ake ta ba kwaɗayi, ake cewa mata na da maza na da kaza, to su kuma fa? Wata ma har tambaya ta ce ita bar da daga haka kawai sai ta rage aiki, da tana dagewa don ta shiga aljanna, to amma daga duk abin kawai maza aka tarawa, shikenan sai ta dan step down daga wasu abubuwa. Ina fatan fahimta. To Allah sa ka manta. In muka zo da muka analysis za ta gane a'a, Allah ya mu'amalanci kowa da irin yadda yake ne, kamar da Imam Nawawi ya faɗa cewa Allah jin daɗin duniya irin jinsin jin daɗin lahira kenan. Ina fatan fahimta. Sai dai ba iri iri, amma irin jinsinsa. Ina ba shi sa aljanna aka ce akwai mata, akwai maza, akwai abinci, akwai abin sha, akwai sutura, akwai gidaje, akwai kaza, har da kasuwa. Ranar juma'a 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 za mu ringa zuwa cin kasuwa insha Allah. Ina fatan fahimta. Eh, yawwa. To kaga wannan irin jinsin yanda ake a rayuwar, ai har tuna rayuwar duniya za ka ringa yi. Ina fatan fahimci wannan abun. So shine ce irin jinsin haka. To idan ka zauna ka kalli ɗa namiji, ka kalli ƴa mace, za ka yi gane kowa a aljanna Allah ba shi abin da ya dace da shi ne. Ina fatan fahimta. Da haka mata a kwantar da hankali. Yawwa, kake rage aiki saboda kin je an ce namiji yana da mata kaza da kaza, kike ko to kin aka baki maza da yawa zaki da su? Tsakani da Allah ba mace maza kaman 70 da aka ce namiji zai samu. Ka gani? Ku kan kun ga abin bai daidai ba ma. Ina fatan fahimta. Amma wannan ɗayan da aka baki shine sai aka sanya maki wasu qualities.
Wanda baki da matsala. Allah ne samu dace. Yawwa, ai ustazu ka dage ka shiga aljanna. Allah samu dace. Sai ce muhabbibatun ila azwajihinna, abaiban ƙauna zuwa ga mazajen su. Wai qalu, ana cewa maskub wa ma'in maskub. Me ma'in maskub? Shine as-sakabu, shine malala, ruwa wanda yake kwarara yake malala, shine ce jarin mai gudana. Wa furushin marfu'a, sanan da shimfiɗa waɗanda suke maɗaukaka. Sai ce ba'dha fawqa ba'din, malaci wasu akan waɗansu, haka shimfiɗan suke, gadajen manya ne a sama suke. Ina fatan fahimta. Ana ce bina'un marfu'un, ana nufin me kenan? Gini mai tsawo. Da haka gadajen masu tsawo ne, wala alam. Ina fatan fahimta. Kuma kaka ce to sai an samun tsani zan hau kenan. To a nan duniya an wuce wannan labarin ma, ballantana lahira, ko ba haka ba? Yawwa. Sai ce lagawan, kalmar lagawan da ta zo a cikin Qur'ani, lafi na mene, lasmunu fiha lagawan wala kizaba. Lagawan, me lagawan? Sai ce batilan, ba sa jin wani abu na banna, ba ƙarya ko baɗin da abin da ke ba gaskiya ba, abin ƙira to ba sa ji. Kun ga kamar a wannan duniya, duk yanda ka ga dama yanzu kana buɗe BBC sai ka ji labarin zai ɓata maka rai. Kana buɗe Facebook page ka na Facebook sai ga an turo maka wani abu sai ya ɓata maka rai, ko ba haka ba? Kana ji kana gani ana zindama ƙarya, kuma ana ita ce gaskiya, kuma ba ka da ikon ka hana. To batilan ne wannan, lagwan ne. To amma a lahira fa duk ba wa'annan abubuwan na ɓata rai, ba wani abu zai dugunzuma maka rayuwa. Wala kidhaban, ai wala ka nafsin kadhiba, ba wata ƙarya da mutum zai ji a lahira. Ta'athiman, la lagwan fi wala ta'thim ko me ta'thim shine ce kadhiban. Kun fahimta ko? To amma asin shine ta'athama, daga athama yu'athimu ta'thiman kenan ko? Yawa, to ba yanda ba wani abu zai saka kai zunubi a cikin alahir aljanna din, dan babu ibada a cikin da sunan irin wannan takalifi din, sai dai tasbihi da za mu zo mu za a ce za a samu, zai zama maka jiki ne tasbihin ma. Kuma in ka da kyau wannan ma ga cin jin daɗi, dan ko a nan duniya idan kan ibada mai kyau kakan ji daɗi. Annabi ya ce mutum ya cika mumini idan ya zama idan yi alheri yana jin daɗin alherin, idan yi sharri yana jin zafin sharrin, alama ta imani ce. Haka ne ko ba haka ba? Ka kaddara ka samu shekara ɗaya baka je danginka ka ta da zumunci ba, sai ran nan aka samu ka cika mota da kaya da abinci ka je ka gaida suwa suwa ka kai, in ka dawo za ka ji daɗin wannan lamari. To shi aikin alheri shi ma harka ce ta jin daɗi. Da haka tasbihi a aljanna, to akwai nau'in wata ibada mai jin daɗi. Tasbihi ɗin nan za a ringa dare da rana ana wannan, kuma ilhami za ba wani damuwa a cikinsa. Da haka a lahira babu baɗin, sannan babu ƙarya. Kun fahimta? Ba za ka ji ƙarya ballin ta ɓata maka kai, ba za ka yi ba, ba wani abu za ka yi zunubi. Balankana ka ce kana jin tsoron kai kaza ka yi zunubi. Da yawan mu cikin mu nan wasu shedanu ne kawai, a abin da yana su shedanci da shegantaka shine suna tsoron kasi zunubi. Wani yana iya yi din, amma yaƙi ne kawai saboda mene? Saboda kai ɗauki zunubi. To a lahira babu wannan abubuwa gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Afnan, me ce afnan? Kalma afnan shine ce agsan, rassa. Zawata afnan, kamar da Allah ke ba da labarin a lahira akwai bishiyoyi. Kun fahimta? To bishiyon kuma zawata afnan, aljannatai guda biyu ne, sannan kowace tana da bishiyoyi masu mene? Rassa. Suna da rassa. Za mu zo mu ji cewa suna da inuwa. Daga cikin inuwoyin aljanna akwai bishiyar da mutum zai iya hawa tafiya shekara ɗaya na su doki bai kai ƙarshen inuwar wata bishiya guda ɗaya ba. La yasma'una fi la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba rana babu kuma sanyi. Irin sanyi da ya ɗumama ka ce sai ka nemo rigar sanyi ko? To a lahira duk babu wannan abin. Shi yasa wani lokacin zan wuce, zaka je shi kaɗan nan, in ka kalli ka wuce wajen, ka wuce gate ɗaya biyu, ka wuce police, ka wuce bishiyoyin nan, ka je matan lokacin sai lublub, sai ka tuna da aljanna. Da Allah ko mutane ba sa tunawa? Wato za ga wajen yi lublub malam, in ka zauna kana za ka ji nishaɗi a wajen malam. To wannan A nan duniya kenan malam. To in ka je lahira ustazu, to akwai inuwar da sai ka yawo a cikin ta ma ka gama shekarun kana abin nan, kana cikin inuwa ce kawai, kana jin daɗi malam. Allah ka samu dace. Zawata afnan, suna da rassa. Sai ce wa janal jannataini danin, wa janal jannataini danin. Jana mubtada ne ba fi'ili ba ne. Haka ne ko dokta? Jana mubtada ne ko fi'ili? Eh, janal jannataini. Eh, inda fi'ili ne sai wa janal jannatani, amma daga janal jannataini mudafun da danin shine khabar mubtada din. Ina fatan fahimta. Tunda shi ma mutal akhar ne za a hazafe shi ne, munakkar ne, sai ka cire, sai ka wannan winil munakkar manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa. Haka Hariri ce ko al munakkar manqus nawwinhu fi raf'ihi wa jarrihi khususa. To Allah sa an gane ne. To ma'ana wa janal jannataini danin, ƴaƴan itatuwan aljanna ɗan aljanna, jana ƴaƴan itatuwa ɗin danin a kusa suke, ba sai ka sa makata ba ɗan uwa, ba sai ka sa dutse ba, kawai ka miƙa hannu ka ɗauki abin da kake so. In kuma ba ka so kawai sai ka ce ina masu hidima, khadam, akwai yara masu hidima inda Allah yake faɗa cewa mene, yadufu alaihim wildanun mukhalladuna, ba wa'annan ba, wa yadufu alaihim gilmanun. A cikin sotul dur nake magana. Gilmanun baji ba, ka annahum lu'lu'un makanun. Yawa, akwai wasu gilman da suke yawo, ka san irin wannan suna tashabihi ɗin nan, in baka lo sai ka cakuɗa, akwai wildanu akwai gilmanu. Ina fatan fahimta. Wancan sotul insani ko wannan kuma sotul dur. Allah samu dace. Akwai yara za su ringa yawo wanda masu hidima, su yaran su kansu kallon sa yana ba da sha'awa ga 'yan aljanna. Eh, service people kenan, za su ringa kawo maka abin nan, za su kawo ka ce apple kake so, sai a kawo maka shi, kankana kake so a kawo, wa kake so a kawo, har abin da mu zo mu ji annabawa ba kama taba gani ba za a gan shi a lahira, sai ka ce shi kake so, sai a kawo maka tire tire, in ko baya riɓewa. Ina fatan fahimta, kaci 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 ma'ishin kamala, ba ko sisi, ka biya a nan duniya. Ina fatan fahimta. Eh, bawali ba bawali ba kashi ba majina, duka waɗannan abubuwan ɗauke ranar kiyama. Ustazu, Allah samu dace. Wa jalan jannatai dan malace ƴaƴan itatuwan gonakin guda biyu, aljanna guda biyu kusa suke. Ma yujina ma yutana qaribun, abin da ake tsinka din a kusa yake. Mudahammatan, me mudahammatan? Sai ce saudawani minar rayyi, saudawani baƙaƙe guda biyu, minar rayyi saboda sun sha ruwa sun ƙoshi, ba su da matsalar ruwa. Ma'ana mudahammatan wato lib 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 gonakin abin nan suke, ma'ana abin nan aljanna ko bishiyoyi lib lib suke. To ko abin da aka ce mudahammatan ya ce saudawa ne, ba wai baƙaƙe ba ne fa. Kun san green kala kala ne, ko ba haka ba? Akwai ko gonarka kaje in ta sha taki ta sha huɗa da kyau, sai ga kallon ta yi wani girin girin ɗin ya tufku haka, ko ba haka ba? Wani kuma girin ɗin zai gan shi mene light, ko ba haka ba? To suna aljanna girin ɗin sosai yake. Ina fatan fahimta. Shi yasa fasa saudani sawana ana nuna maka duk a cikin aljanna, wato hatta kalo na aljanna akwai abu ne mai ban sha'awa. Ko a nan duniya duk masu kimiyyar sanin kaloli sun san kala na girin yana daga cikin kala wanda ke mafi kyau, mafi sha'awa, har ana baka shawara kai gida ka sa shi, ka sa wane ne da wane da wane ne. Ba a cikin kala ai ba wani kala da fi shi kyau, shi girin ba. To haka aljanna take koriya shatab mala. Eh, babu ruma kuma balantana ka ce sanyi zai dame ka. Allah samu dace. To wannan shine ƴan fassarori na waɗannan kalmomi da Imam Bukhari ya kawo, amma fa ba su kenan ba, suna nan barjik a Qur'ani. Idan kana so ka ga siffofin aljanna to karanta surori kamar mene? Ka kanta kamar suratul Safat. Allah ya ba da misali na aljanna Da kuma wasu 'yan aljanna. Sannan suratul mene? Suratul Rahman da suratul Tur da suratul Waqi'a da suratul abin nan Haqa. An fahimta da wani? Sad, suratul Insan. Yawa, wannan surun zaga suna ba da kyakkyawar siffa na mene? Na gidan aljanna da abin da Allah ya tattala a ciki. Wannan ƙarshen ta sai mun je babin kitabut tafsir, sannan za mu ci karo da haƙiƙan wannan matsalolin. Don wasu fassarorin ma gama da Ibn Hajar ya jinkinta su ne sai an je kitabut tafsir da kitabur raqa'iq. Malai ce qala haddathana Ahmad ibn Yunusa qala haddathana Layth bin Sa'd an Nafi an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza mata ahadukum fa innahu yu'radu alaihi maq'adahu bil gadati wal ashi, fa in kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar. Malaci haddathana Ahmad bin Yunus, Ahmad dan Yunus ya ba mu hadisi, qala haddathana Layth, Layth ya ba mu hadisi, Ibn Sa'ad an Nafi' daga Nafi' an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza mata ahadukum, idan ɗayan ku ya rasu ku mutane musulmai da kafarai, fa innahu yu'radu alaihi maq'aduhu bil gadati ashi, za a ringa bijiro masa mazauninsa. Yu'radu alaihi maq'adu, za a ringa bijiro masa mazauninsa a cikin kabarinsa, ma'ana a rayuwarsa ta barzahu. Rayuwa akwai ta duniya da muke ciki yanzu, an wuto ta ciki ko ba akwai ta duniya baicin an mutu kuma kafin a je asan tashin kiyama akwai ta rayuwa sunanta mene? Barzakh. Ina fatan fahimta. Duk da wasu mu'tazila suna inkar rayuwa barzakhiyya, amma ya tabbata akwai ta rayuwa ta wannan hadisi ma hujja ne akai. To sannan kuma a je filin kiyama, wannan shine ragura ku. To idan mutum yana cikin rayuwar barzakh, to za a ringa bijiro mai da mazauninsa bilgadati wal ashi, safiya da yammaci. Fa in kana min ahlil janna, idan yana cikin 'yan aljanna wannan mutumi din, fa min ahlil janna, to yana cikin 'yan aljanna din. Ma'ana za a ga bijiro mai kenan gidansa na aljanna. In yamma ta sai dan buɗa mai kamar yadda ake ta samfoti ko, sai dan buɗa mai ce ta yaya, sai a ce ga gidanka can wajen. Ina fatan fahimta. Sai ne sai in ƙara jin daɗi ya sauke numfashi. Wa in kana min ahlin nari, idan ko dan wuta ne fa, fa min ahlin nari, to zai an gauna mai gidan shi na wuta tun kafin a kiyama, dan fara ɗanɗana tun a nan wajen. Allah ka samu cikin aljanna, ka tsaye mu daga shiga wuta. Wannan hadisi me yake nunawa kenan? Yana tabbatar mana abin Bukhari cewa annaha makhluqa, cewa ita aljannan nan fa halittacciya ce, tun da gashi har za a kai auna mutum ita ya ganin alkhairan da ke cikinta. Shi yasa Malam Bukhari kawo wannan hadisi cewa aljanna an za ka halittacciya ce, sannan kuma ana nuna ma ƴan aljannan da suke cikin kabari su ga wannan abin. Allah sa mu dace. Bukhari ce haddasana Abul Walidi qala haddasana Salam bin Razin qala haddasana Abu Raja'in an Imran bin Husayn عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. مالك حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا بام حديثي، حدثنا سلم ابن رزين، سلم الرزين يا بام حديثي، قال حدثنا أبو رجاء، أبو رجاء يا بام حديثي، عن عمران بن حسين، daga Imran dan Husayn, عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce ittalatu fil janna, na tsinkaye gidan aljanna, na leƙa na gano gidan aljanna, fara'aitu akthar ahliha alfuqara, sai daga mafi yawan 'yan aljanna su ne talakawa, mafi yawa su ne talakawa. Wattalatu fin nar, ya ce na tsinkaya na leƙa gidan wuta kuma, fara'aitu akthar ahliha an-nisa, sai na ga mafi yawan waɗanda za su zauna a gidan a wuta to su ne mata. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace.
To shi wannan hadisi din da kake ganin sa, wannan shi ma mala ya kawo ne. Wasu malam suna cewa saboda mene ya ga a gane cewa yanzu da manzon Allah ya leƙa ta ya gano tana nan, aka milis ga wanda suke nan, ga wanda suke nan wajen. Wannan ya tabbatar aljanna da wuta suna nan a halin da ake ciki ɗin nan. Kun fahimci wannan abun ko? To Allah sa mu dace. Sannan waɗannan da aka lissafa kowanne mafi yawa a ciki, da mata da maza, suwa suka fi yawa aljanna? A wannan zahiri za ga cewa zahiri kamar mata sun fi yawa a wuta, maza sun fi yawa aljanna. To akwai wani bahasi da malam ya ba mu sani lokaci zuwa mu karanta, Alhafizul Aini ya dan tattauna wannan mas'ala, yake cewa warawan Nasa'i, Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi min hadisi Zaid bin Abdullahi wa Muhammad bin Abdullahi, Zaid bin Abdullahi ko wa Muhammad bin Abdullah huwa mutabin li Abi Raja'in an Imran bin Hussein wa lafzu. Wani yawan Imran dan Hussein sahabin da rawaito wannan hadisin, lafazin shi sai yake cewa aqallu sakinil jannatin nisa, mafi kar ƴan kaɗan wanda su zauna aljanna su ne mata, ƴan kaɗan da zauna aljanna su ne mata. Kenan a zahirin wannan hadisi maza su suka fi yawa kenan. Sai yake cewa fi lafzin aw lafazin kuma amatu ahlin narin nisa, kuma mafi yawan ƴan wuta su ne mata. Wa fi nisa'i min hadisi Amr bin As marfu'an, ya zo a cikin Nasa'i daga hadisin Amr dan As ya danganta zuwa ga manzon Allah ya ce la tadkhulun nisa'u illa ka adadi hadal gurabi ma hadal girbani. Aljimata ba su ga aljanna ba sai ga man adadin wannan wato tsuntsayen hankaku ma hadal girban da wannan wato abin nan mai girban ba abin da ake ɗebo ruwa ƙato ƙatuwar guga, ina fatan fahimta. Sai ya ce wa fil akhbar lil Lalaka'i, a cikin al akhbar na Imam Lalaka'i min hadisi Abdurrahman bin Shiblin marfu'an innal fusaqa hum ahlun nar, cewa fasikai su ne ‘yan wuta. Suma fassarahum bin nisa, sannan ya fassara su da mata ne. Qalu, sai suka ce da shi, ya Rasulullah, manzon Allah, alasna ummahatina wa akhawatina wa banatina? Ashe matan nan ba su ne iyayenmu da suka haife mu ba, ba su ne ƴan uwanmu ba, su ne kuma ƴaƴanmu ba? Qala bala, sai ce eh, walakin idza wudina lam yashkurna, sai dai idan an ba su ne ba su da godiya. Kun fahimta? In an ba su ba su godiya. Wa idhabtulina lam yasbirna, idan aka jarabce su kuma to ba su iya hakurin daurewa. Sai ce wa qala al Muhallab, Muhallab ɗaya ga masu sharhin Bukhari, sai ce inna ma tastahiqu nisa'u annara li kufrihin al ashir, mata suna cancanta shiga wata ne sai da butulcin da suke wa mijinsu. Wa qala Qurtubi, shi kun Qurtubi yake cewa inna ma kana sawa qalis sakin janna, ai abin da ya faru ya zama mata su ne mafiya ƙarancin mazauna aljanna, lima ya galibu alaihin alhawa wal maili ila ajli zinatil hayatid duniya, saboda abin da ke rinjaye a kansu na son zuciya da karkata zuwa ga ado da ƙawa ta rayuwar duniya, walin qusani uqulihinna, da kuma na ƙasa ta hankalinsu, fa yad'ufna an amalil akhirah, sai su rauni saboda wancan abubuwa ba za su yi aiki na lahira ba, wata ahuba laha, sai zama ba su da kintsi na lahira, limailihina ila duniya wa tazini biha, saboda karkata zuwa ga duniya da kuma yin ado da ita. Wa aktharuhunna mu'ridatun anil akhirah, da yawan su kuma suna kauda kai da bijirwa lahira. Sari'atul inkhida li ragabatihinna, tana da saurin ta yaudaru zuwa ga kwaɗayinta. Minal mu'ridina an addini, daga cikin abubuwan da suke kauda mutum daga addini. Asiratul istijabati liman yad'uhunna ila al-akhirah wa amaliha, suna da wahalar amsa wanda ke kiran zuwa ga lahira da kuma aikin lahira. Wa ammal fuqara, sai ce talaka kuwa, falima kanu faqidil mal alladhi yatawassalu bihi ila al-ma'asi fazu bi sabaq, saboda su talaka ba su ma da kuɗin da su saban Allah da shi, shi yasa suke haƙura sai suka samu rabo na tsira da aljanna. Fa in qultan kace faqad zahara fadlul faqri falam falima sa'ada an-nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi minhu. To idan kace wannan ya nuna fallar talauci, to me yasa annabi yake neman tsari ga talauci din? Qultu, aini ce sai na ce Inna masa'ada min sharri fitnatihi kama sa'ada min sharri fitnatina. Ai annabi ya nemi tsari da sharrin fitinar talauci ne kamar da ya nemi tsari da sharrin fitinar wadata din ita ma. Bayan qulta hawa, idan ka ce laysa fil jannati azwun wa likulli rajulin zawjani, idan ka ce to ai aljanna babu goro, babu bazawara, babu matar da bata da miji, babu mijin da bai da mata, kowanne kuma 'yan aljanna da mata guda biyu. Fa kaifa yakunu wasafuhunna bil qilla fil janna? To ta yaya aka siffanta su da karanci a gidan aljanna, wa bil kasrati finna, da kuma yawa a gidan wuta? Qultu, aini sai ce, sai na ce zakara al Hakim Tirmizi wa ghayruhu anna al ikthara bi kauni nisa akthar ahli nari. Wannan ya ce lalle yawan da suke kasancewa su ne mafi yawan yan wuta, kana qabla ko kuma kana qablu shafa'ati fihinna. Wannan zai faru ne kafin a zo a cece su dawo gidan aljanna. To ina fata an fahimta ko? Sai ce fa ala kauni zawjain li kulli rajulin yakunna aktharu ahli janna. A kasance to za zama kowanne namiji yana da mata guda biyu, ƙarshe sai koma a ƙarshe sai zama to su ne mafi yawa a gidan aljanna din. Karatu ya fito ko? To mata hankali ya kwanta. Ina ba ta fahimci wannan abin gaskiya ne. Wato da yawa ni kaina na samu haira a waɗannan abubuwa tsakanin da Allah, kamar da suka tambaya alasna ummahatina wa banatina wa akhawatina, dole kai kanka wannan tambaya, ke so maman shi ta shiga wata ko ƴar shi ko kanwarsa ba mai so. To amma a halin ɗabi'a su sai zama suna jawo kansu abubuwan da sai sun biya gidan wuta. Saboda butulci miji matsala ce, miji ya kyautata ya kyautata amma ba a godiya. Hasali akwai matan da ke rena mijin ma, dan jimmai haka take shi dan jimmai, ina fatan fahimta, ya kawo ba za a ce an gode ba, in ya abu kuma a butulce ba, to suna da wannan. Sannan ga tsinenenuwa, ga su bala'i ya faru ba sa iya haƙuri, su ta maganganu gashi nan haka, da kuma yawan karkata zuwa ga duniya. Yanzu ka duba abubuwan da ke faruwa a zamanin da muke ciki. Ɗazu nake ce wani abokina, ina browsing a YouTube, kawai sai na ga wata 'yar bahausha da wata irin shiga. Kwanaki ita ce ke zagin almajirai cewa wai almajirai su ne 'yan iska. Wasu magana dai da ta yi akan, za ku iya tuna wannan abu ne trading? Eh, ta faɗi dai wasu maganu akan almajirai. To amma ita kuma ga nonukan tabbatsar a waje, ga gabanta a waje, sai ɗan ɗan kafe da ɗan wannan abun. Ina fatan fahimta. Duk kuma tana so mu anshe ta matsayin musulma abu a ƙaunar mu. Ga wacce yarinya safa take ko safara'u ko? Ita ma sai irin nau'in iskanci take kala kala, har da zuwa gidansu uwarta wai tana sa masa albarka, sun je da wani masu askin nan irin haka. Ina fatan fahimta. Eh? Bobotu. Bobotu. Oh, ni ban ma san shi. To, abun da za ku, darasin da muke so a ɗauka ku saurara shine yadda waɗannan ƴaƴa namu suka karkata zuwa ga rayuwar duniya. Duk wannan shegantakar da suke yi, to duk abin da ake shine duniya. Wance ta shiga fim, yanzu ta samu kuɗi, ta hau mota. Wannan ma ta shiga, to menene mota? Shine abin burgewa ne kawai. Ina fatan fahimta. Wacce ta buɗe wajen salon, ita ma nan bar ta je ta buɗe wajen salon. Wance ta yi kaza, wance ta je Germany, ita ma sai ta sanya za ta da bala'i da tsiya sai ta je Germany ita ma. Wance ta je Dubai, duk yadda za su yi sai sun wannan shegantaka ɗin. In dai akwai biyan buƙatar rayuwar duniya, za su yi wannan abin. To waɗannan ɗabi'u nasu da halayen nasu shine zai kai su wuta. Ina fatan fahimta. In an masu wa'azi, su zagi masu wa'azi, su ci mutunci masu wa'azi. To ku sani cin mutunci mai wa'azi fa kuma yana mai da mutum wani mutum, yana mai da mutum ya zama arni. Cin mutunci mai wa'azi akan wa'azin shi arnanci ne. Ina fatan fahimta. Domin izgilanci ga masu abin na asu addini, kamar yadda Imam Abdullahi bai kawo, yana ga cin abin da ke fidda mutane addini, nawaqidul islam al-ashara. To daga shi akwai al-istihza'u bid-dini. Idan ka kalli malamin da ke karatu ya kanta da addini kan ya kanta ba kaushi kai mai izgilanci, to daga nan ka bar addini. Kar ku manta wancan cikin sabai ne an je jihadi su kallon abla da suka ce, oh, su alarama kenan masu katan ciki, an je buga yaki kuma kaga sun noke. Wai sun faɗa ne da wasa.
Haka suka ce Allah, inna ma kunna nakhudu wa nal'abu. Ya Allah, ai manzo Allah, ai kawai fira ce ta dandali masu ko muke ba da gaske ba ne. Ya riƙe dokin manzon Allah, annabi sai ke ce da shi mene? Abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'una ko? Allah da manzansa kuke izgilanci? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, ba uzuri, kun zama kafare. Yace wallahi wasa ne. Annabi dai bai ƙara ba, yana ja mai wannan aya din. To irin wayannan maili zuwa ga shahwa da ragaba, abin da ke ja masu bala'i kenan, shine ja masu shiga wuta. Dan haka ke da ke jin wannan, idan kin ji damuwa, kin ji wannan wa'azin, to Allah annabi ba ya faɗa ba ne dan a disgracing ko a ondama a rere mata. A'a, wa'azi ne ke ki kauce wani abu da ke sawa. Ai akwai matan da suke masu yawa aljanna, ina fatan fahimta. Har wasu matan ma ƙarshen ta za su shiga aljanna, kamar da malamai ke cewa su mazajen suna su na wuta kuma. Har aka tattauna, to yanzu za a kenan, ita ta shiga aljanna, shi ko mijin na wuta, za a kenan? Za ta jira ne sai ya fito ko ya za a yi? Ina fatan fahimta. Jira za ta sai ya fito ko ya za a yi? Wasu ka ce kawai za a bata wasu mazajen ne, in ya fito shikenan shi ma a bashi, akwai horo ini shikenan, dan ba za a zauna ta zauna tana jira. Wasu kuma suka ce to a tawakkufi akan wani abin tunda babu nasi akan matsalar. Ina fatan fahimci wannan abin. So mata akwai su aljanna. Za mu zo mu ji cewa su matanmu na duniya ɗin nan ma suna da wasu kaman features wanda sun ɗaran ma matan da suke na hurul aini, kamar da al-Imam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da haka a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 6, cewa lalle matan aljanna suna da ƙarin wato daraja akan mene? Matan hurul aini. Za a ƙara masu wasu kaloli da wasu siffa da wasu abubuwa. Duk wata fala da kiji an faɗa ta matan aljanna ɗin nan, ka annahunna al-yaqut wal marjan, to ranar ke ma ka annal hunna yaqut wal marjan. Ina fatan fahimta. Don haka magana gaskiya shine wannan kaso da aka ce mata mafiya a wuta, to shine kafin a gama shafa'a. In an gama kuma ku kalla critically, an ce duk namiji guda ɗaya ɗan aljanna yana da mata adamiyat, su ne na duniya kenan, yana da mata guda biyu. To ko a nan aka tsaya, adadin matan kaga zai fi yawa a ciki. Ballantana to ta yi kai ka shiga aljanna, matanka sun biya wuta, Allah kiyaye. To kaga sai a fara zama da matan hurul aini kenan, ko ba haka ba? In sun fito sai su dawo gidan aljannan su wajen mai gidansu kenan. Kun fahimta? To kaga a wannan adadin maza, mata su maza yawa kenan. Kenan za a wayi gari mai kenan da yawa matan da aljanna, matan da suke mu'mine za su dawo su shige aljanna. Matan da su rage kafar a cikin wuta da su su ne kafarai zalla waɗanda ba imani tare da su. To su ne nan fa khalidina fiha abada. Amma duk wani mumini musulmi da wata mumina mace ba za ta zauna a gidan wuta ba. Duk wani mumini musulmi da wata mumina mace ba za ta zauna ta dawwama, ba zai zauna a dawwama a wuta ba. Ƙarshe zai fito shiga aljanna, sai dai kuma gwargwadon abin da ya yi, gwargwadon aljanna zai samu. Da wannan fata mun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. To wannan shine ƙarshen abin da Imam Al-Aini dan tattauna mana nan, sai mu koma cikin matanin hadisi ko. Malam ce qala haddathana Sa'id bin Abi Maryama qala haddathana Al-Layth qala haddathani Uqayl an ibn Shihab qala akhbarani Sa'id bin Musayyib anna Aba Hurairata radiyallahu anhu qala بينا نحن عند النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذ قال بين أنا نائم رأيتني في الجنة فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر فقلت لمن هذا القصر؟ فقالوا لعمر بن الخطاب فذكرت غيرته فوليت مدبرا فبكى عمر وقال أعليك أغار يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Malam ce haddathana Sa'id bin Abi Maryam, sai dan Abi Maryam ya ba mu hadisi. Qala haddathana Layth, ya ce Layth ya ba mu hadisi. Qala haddathani Uqayl, Uqayl ya ba mu hadisi an ibn Shihab, ibn Shihab qala ya ce akhbarani Sa'id bin Musayyib, sai dan Musayyib ya bani hadisi anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala, lalle Abu Hurairah Allah ƙara masa da ya ce baina nahnu inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, kwatsam muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, id qala, kawai sai ga manzon Allah yana cewa bainama ana na'imun, Ina cikin bacci, ra'aituni fil janna, sai na ganni a gidan aljanna. To mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Fa idza imra'atun tatawadda'u ila janibi qasri, sai ga wata mata tana alwala? Daga alwada'a shine haske, ai tatala'u. Ina fatan fahimta. Fa idza mar'atun tatawad ay tatal, sai ga wata mata tana walqiya kawai, tana kyalkyali kawai haka na, ila janibi qasrin, a gefen wani bene a gidan aljanna din. Fa qultu, sai nace, liman hadal qasr? Mala'ika, wannan benen nawa ne da wacce mata ke ciki? Fa qalu, suka ce, li Umar ibn Khattabin, na Umar dan Khattab ne wannan benen. Allahu akbar. Kaga an tattala hadda suna hadda abun nan kenan, kuma annabi ya gani. Ina fatan fahimta. Ala ragami anfil haqidina, ko da dan shi'a zindiki bai so ba, annabi ya ba labari Umar na da gida aljanna, gidan ma hadda bene. Ina fata an fahimci abun nan. Har ma ya ga matar sai na Umar tana walwali. Allah samu dace. Yace fa zakartu ghayratahu, sai na tuna da kishin Sayyidina Umar. Fa wallaitu mudbiran, sai na juya ina mai ba da baya da sauri saurin bar wajen. Shikenan fa baka Umaru. Umar da jona hadisi sai fashe da kuka. Wa qala, ya ce, ya Rasulullah, a alaika agaru ya Rasulullah, in zan hayi kishi akan wani kuma kai manzon Allah sai kishi akan ka? Ina fata an fahimci wannan abu. Ma'ana kenan manzon Allah ko da zuwa Abu Umar da ko da zai zo tar da manzon Allah a gidansa ba zai ji komai ba. Ina fata an fahimta. Ba matsala a wannan abun. Amma in namijin kuda wuce daga gaban mata Umar, ai kaga zai sha bugu. Ina fatan fahimta. Kaga ghaira yana ga cin abin da ake so maza zama da shi. Kuma ghaira, ku ji ya kun ya musulmi, ba wai miji da mata ne ake samu gira ba, ghaira ba. Ku fahimci wannan karatun. Domin wasu abin ka ɗauka wai inda mutum yake da kishi, wai in yana kishin matarsa shine kishi. Idan baka kishin ƴarka da ƴar uwarka da baka da kishi. Ina fatan fahimta. Duk sharrin da yake faruwa da mara kishi, kai ma zai faru da kai. Annabi ya ce ba yi tare da mu wanda yake da youth, wanda ba shi da kishi. Yakka kana kishinta, dole kana kishinta. Dole ka wani ya tsaya da baka ji baka fahimta ba, ka ce ke waye wancan, kai kan sake ganin ka. Wallahi na da takobi da zararra, in na sake to in magana kake turo ubanka ya zo a yi magana. Ina fatan fahimta. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, zaman mu da tura ya cutar da mu fa. Wallahi tallahi, kai bature bai yi ba. Wannan technology da kawo mana bai da amfani. Dan ya kawo mana abubuwa ne, ya ƙwace mana addini, ya ƙwace mana mabade, ya ƙwace mana akhlaq, ya ƙwace mana asalin mu, ya ba mu wannan canjin na duniya. Duk wa'annan shegantaka da duk sassala wa'annan abubuwan da muke su ne ake ta koyi da su. Ka san yarinyar baturiya ko ubanta zai zo gida ya tadda wani ƙato a ɗakinta suna ta wasa. Kun san suna haka ko? Wannan fa ce is my friend, abokina ne kawai. Yake to shikenan, well done. Shikenan sai ya gaisa shi kuma sai wuce can gaba wajen matar shi kuma. A turanci ana yin haka. Mu ma yanzu an kai ga irin wannan abun. In na ga muku wani abu bakin ciki a nan gaskiyar aka samu yaron da ke zuwa da 'yan mata gida, in ya zo sai ya ce maman shi ba shi ba shi kaɗai ba ne fa. Shi ba na uwan ta za ta girki a haɗa da nashi abincin da na wanda ya zo da ita. Wai saboda su sun waye, su 'yan boko ne, suna da dagirori a rayuwa. Saboda haka shikenan kai ne da kake ganin kake nema ka shiga harkar yara. Ka gane bai kamata kana shiga harkar su ba. Har wani nan sai ce wai shi fa ka a takura mai ba wani fa mai shiga harkar ka ba lokacin da kake harkar rayuwarka. Haka su turawa suke, haka muke koyin wannan lamari din. Dan mutum ya to a musulunci dole ka zama kana da gira. Wallahi akwai Abu Ammar ke ban labari. A Saudiya ne aka yi ruwa makwakura ya taho da wata yarinya zai je kashe ta. Wani bakin fata ya ga yaran ta mutu ya sufa ya je cafkota. Ai uban sai da aka riƙe shi kamar zai kashe shi. Me ya kai taba mai ya? Ya batta ruwan ya kashe ta mana. Ina fatan fahimta. Sai da aka je kota aka buga shari'a tukun sai alƙali ce a wajibi ne ce ciranta a wannan halin. Sannan ya fi da ƙyar yaron ya free ya tsira. To na gira babu gira a ɗakinka, a talabijin da ake kallo babu gira, a makarantar da ka kayanka babu gira. Ba kwa ganin da iyaye ke ɗaukan yaran suna kai su makarantun iskanci?
Da wani makarantar iskanci ne. Duk makarantar da aka ce za a yadda a fitar da tsirecin shape da sura ta yarinya tana gwatsa kasuwa, ai makarantar iskanci ne, makarantar kuma 'yan iska ce wannan. Makarantar iskanci ce, makarantar iska kuma ko da sarkin musulmi ya kafa ta, kowa ya kafa ta, amma iyaye ke ɗauka da kuɗinsu da komai su kai 'ya'yan wajen. Har 'ya'yan muna kallon sun fi iyayen mutunci ma, sun fi iyayen mutunci. Za ga yarinya in ta fito tana jin kunya da irin wannan ɗan siket ɗin ko kuma tight skin, tight skin ake cewa ko ranar sport. Yana ta sata ta matse cinye ta, ɗuwawanta, kwankwasanta duk a fili da ƙirjinta a fili, a gaban ubanta da uwarta ta wannan shigar, haka kuma za ta fito. Ita ce kawai za ta ji nauyin mutanen anguwa, shi kuma soko uban ba abin da ya shalle shi. Wai akwai karatu makarantar, ai akwai ilimi a makarantar. Ina fatan fahimta. Ya sallama mutuncin yar shi, ya sallama addininta akan wai akwai ilimi. Kuma shin wannan abin ilimi ne? Me in gaskiya ne, me alaka ilimi da wannan shigar? Ba su da alaka. Yanzu dan Allah na sa babbar riga, na sa guda 10, na sa hula, na sa rawani, sai hana wannan karatun ya fito? In yarinya ta sa shiga ta abin nan, ba ga suna ana competition ba sa iya making, ba sa iya ci ba. So nawa makarantar mu nan ta Albani Science Academy da makarantar Umrabs har da Sardauna da ake ganta kayaka suke zuwa su buge karatun makarantun da ake kaiwa ana kashe kuɗi a Zariyar nan. So nawa aka je Umrabs ta buge Taibo, ba sha yi ba kai ba Umrabs nan Sardauna ta sha buge Taibo. Balantana mu muna da bidiyo na nan namu ƴan Albani Science Academy sun za su zubi buge wa'annan nan makarantar Malam Mishawi ba daɗe ɗin nan ba fa. Duka duka ba wata uku Mishawi Academy da aka je haka suka bubbuge sauran makarantun bokon gasu nan. Har a nan FC ne har wani doctor ya ce wannan wace makaranta ce, aka ce ai gashi gashi, yana ma ta mamaki ce oh ga Qur'ani ga hadisi ga kuma boko. Ina fata an fahimci wannan abin. To ashe wannan abin da kuke ya ko ƴan uwa musulmi, muna muku nasiha ne ku dawo ku gyara. Na rantsa da Allah za ku fuskanci matsala ranar kiyama ba ku gyara ba. Ina fatan fahimta. Labudda ka zama kana da ghira akan addini, kana da ghira akan matanka, kuma kana shi akan ƴan uwanka da ƴaƴanka. Amma sakiwawai da ake ɗin nan gashi nan abin da ya fan mana. Yarinya a gidansu za ta je ta rawar TikTok a gidansu, tana rawar TikTok. Kun fahimta, ta juya ta fitsaranci kuma a gidansu ke wannan abun. Yanzu ku duba wannan yarinyar Safara'u da a gaban uwarta fa ta je ta kwana da kwanaki ba ta san inda take ba. Wai kuma ta zo uwar saboda shi ne cewa take Allah maku albarka, Allah kai ku da mahasada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma hadhihi hayat, wace rana muke ciki yanzu kenan? Me rage mana a duniya kenan? Ba na ba ku labarin wanda tije ba da yashi ta je karuwanci? Za a mata auren dole ta gudu ta je karuwanci, sai abin ya ta ta tuba ta dawo, amma ta zo da kaya a tamfofi, akwatuna da wane ne. Aka zo aka ce yana masallaci, aka ce ga ƴarka wance ta dawo, ya maza ya fito ya kar ta shiga mai gida, shi ba ƴar shi bace. Ce kaman ya wance ce ba ƴata bace, kar ta shiga gidan nan, za ta ga in ta shiga zan yanka ta. Aka ce kai haƙuri. Ya ce shi ba shi ba, shi wannan kayan bai sai shi wannan kayan ba, bai yi kaza bai yi kaza ba. Aka ce to shi kenan dai an yadda, to wannan kayan za a fita da su. Ya ce ba za a shiga mai da ko da silin allura na kayan nan ba, sai dai ta koma da kayan ta san da aka ce to ya dai anshe ta a matsayin matar shi. Ya ce to wannan ya yadda zai ansa. Aka ce ta tuba ne, aka kira liman da ta tuba irin tubar da ya gamsu. Sannan ce to za ta shiga gidan, amma ina uwarta? Eh, je ki ɗauko mata kayan da na sai maki. Aka ce to ta shiga lungun zauren ta cire ta canza, a ji a ƙona wa'yancan, ya shiga da kayan shi na gaskiya. Komai da komai. Ina fatan fahimta. Amma ku dubin da abubuwa suka lalace mana. Kai in kana kallon waɗannan abubuwa zaka ce fa kiyama nan da annabi ke faɗa fa ta zo fa. Dan na jin abin da ya rage waɗannan matan TikTok ɗin nan da matan fina-finan nan shine abin da ya rage, ba ma su kaɗai ba, abin da ya rage da matannin anguwa. Ba na biya ce kafin tashin kiyama akwai wayafshu zina ba? To zina ta riga ta yaɗu, ta yaɗu fiye da tunanin ka yake gaba ɗaya. Duk yadda kake sa inda a da ne ma ba za ka iya saura suranta annabi rafin yafshu zina Ba za ka ɗauka abin zai kai haka ba ma. Ina fatan fahimta. So abin da rage kawai shine abin da Annabi ya ce za ka ga wannan a bakin titi yana zina da wata kawai. Kawai shikenan, sai dai mai imani fa, saboda abin ya lalace ce da Allah ku dan koma gefe mana, kun yi kan titi da yawa. Saboda lalacewa, ba fa alkhairi a wannan rayuwar fa. Allah babu alkhairi cikin ta. Allah shi kyauta. To nan Umar sai ya ce alaika agaru ya Rasul, manzo Allah kai ne zan kishi, to bazan maka kishi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ja burki a nan sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi akan wannan gaba insha Allah ta'ala. Kafin nan dai akwai dokta wannan dan uwa da muke tare da shi, da yanzu nan aka aiko cewa mahaifin shi ya rasu a Kaduna. Muna fatan a taya shi addu'a, Allah ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Allah sa ya huta, Allah sa aljanna makoma. Laifukan shi na kuskure da nan ganganci da wanda ya da wanda bai sani ba Allah ya shafe masa. Allah ɗaga shi a cikin aljanna firdausil a'la. Abin da ya bari kuma Allah ya masa albarka gaba ɗaya. Akwai wani shi ma Malam Bello Kwastam, shi ma ya aiko da Allah a sa shi addu'a, za su yi jarabawa ta promotion. To muna mai addu'a da shi da sauran musulmi, Allah ba su nasara, Allah ya datar da mu gaba ɗaya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.